Hello there, barkanku dai masu sauraro. The following is another video for Basic English for Beginners class. Masu sauraro, barkanku dai. Wannan video ɗin shi ma an tsara shi ne saboda masu karatu na matakin Basic English for Beginners class. Let's get started. Our topic for today is expressing ownership. Abin da za mu yi karatu a kai yau shine yadda mutum zai nuna mallaka, wato wani abu nawa ko naki ko naka ko naku. Let's get started. For the record, the word ownership, ownership, it comes from the word own, own. And the word ownership simply means possession or belongingness. Wato wani abu naki ko nawa ko namu. Something that belongs to me, wani abu da ya shafi yake nawa, or something that is yours, ko wani abu naki, or yours, ko wani abu naka, or ours, ko wani abu namu, da dai sauransu. Here are example sentences. Ga misalai a jimlace. This is my pen. Wannan alƙalami na ne. You can say, "This pen is mine." Wannan alƙalamin nawa ne. And you can say, "This pen belongs to me." Wannan alƙalamin nawa ne. And you can say, "This pen is possessed by me." Wannan alƙalamin nawa ne. Kun ga jimloli wajen guda huɗu, duk ma'anarsu ɗaya. You see about four sentences meaning the same thing. Number two, na biyu, this is your book. Wannan littafin ki ne. This is your book. Wannan littafin ka ne. This book is yours. Wannan littafin naka ne. Wannan littafin naki ne. This is her bag. Wannan jakarta ce. This bag is hers. Wannan jakar tata ce. This bag belongs to her. Wannan jakar tata ce. This bag is possessed by her. Wannan jakar tata ce. That is our house. Wancan gidanmu ne. That house belongs to us. Wancan gidan namu ne. That house is owned by us. Wancan gidan namu ne. That house is possessed by us. Wancan gidan namu ne. Those are their cars. Waɗancan motocinsu ne. Those cars are theirs. Waɗancan motocin nasu ne. Those cars belong to them. Waɗancan motocin nasu ne. Those cars are possessed by them. Waɗancan motocin nasu ne. Those cars are owned by them. Waɗancan motocin nasu ne. Bye for now. Love you. Please like and subscribe.